Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kuka kike yi Ruman? A'a inna. Kawai abin ne da tashin hankali. Hamma Hayat ne ya tsaya ya kuma saka idanu akan matsalar da ta dame ni. Inna, kulawar shi ta yi yawa a gare ni kuma na san ba za su iya cewa gida bai za su iya cewa gida bai ƙoshi ba, ba za a ba wa dawa ba. Inna, ki fahimci yadda na yi rayuwa a baya. Idan zan yi dariya mai tsawo ne bayan zuwan shi, alƙawarin Alhaji Babba. Idan zan yi dariya mai tsawo ne bayan zuwan shi, alƙawari Alhaji Babba ya ɗauka, iyayen Hamma Babangida sun riƙe ni ne da fatan zai dawo ta sanadina. Yau kuma ga shi ta sanadin jinyata zai dawo, shi kenan. Na ja hancina ina shishsheƙar kuka. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu Ubangiji yana ji kuma yana ganin mu. Insha Allahu zan kawo miki mafita. Ta gaya min babu komi na faɗa kafin na ce mata shi kenan, ki gaida min Din, zai ji insha Allah. Na juya zan koma kawai na yi kicibis da shi yana tsaye. Wannan phoenix light ɗin yana fita a jikin shi. Shafa hannuna na ji babu zoben. Murmushi ya sannan ya ce min, Babangida yana hanya ko? Ga jaruminki. Wai kai me alaƙata da kai ne? Ka rabu da ni mana. Ka dame ni, ka damu rayuwata. Na faɗa cikin tsananin tsoro da damuwa, hannun shi ya ɗaga. Wani farin haske ya bayyana. Zan ga yadda za a yi aurenki in dai ba maza biyu za ki aura ba. Au, ashe kin manta wannan abun a banɗaki. Ya ciro zoben ya nuna min tare da damƙe shi sai da ya narke. Da sauri na bi ruwan zoben ina wani irin kuka, meye na yi maka? Meye na tsare maka? Na zata so shine ka bar wanda kake so ya rayu cikin salama. Meye na yi maka ne? Na faɗa da mugun ƙarfi. Ka kashe ni kawai, ka kashe ni kawai. Na faɗa ina kuka, ba zan kashe ki ba, sai dai babu wanda zai raɓe ki ya rayu cikin aminci da kwanciyar hankali. Kamar yadda kika saba zama wani iri a cikin jinsi da al'ummata na tsawon wata 3, matuƙar baki dawo gare ni ba haka za ki rayu cikin tashin hankali da damuwa. Ƙarshe na kashe gangar jikinki, na ɗauke inuwarki. Na rantse da abin da nake bautawa, ba zan ɗaga daga rantsuwata ba tun da kika yi sanadin mutuwar yarana. Au, wato ka san zafin yaranka. Ka manta ni ma 'yar wasu ce? Wai yaushe ka shigo rayuwata ne? Murmushi ya sannan ya gyara tsayuwar shi yana faɗin, na tanadar miki ukun rayuwa. Sai kin so mutuwa sama da rayuwarki. Ban san lokacin da ya tafi ba amma tabbas ina jin maganar shi har lokacin. Kafin na miƙe ina kuka saboda ban san lokacin da wannan masifar ta faɗa min ba. Lokaci guda komi na rayuwata ya tsaya cak. Haka na shiga ɗakina ina kallon wayata da ta haske, ɗauka ne tare da cewa assalamu alaikum, kina lafiya? Me ka ji? Jikina ne ya bani baki da lafiya. Hawaye ne ya zubo min kafin na haɗiye kukan na ce mishi ɗazun na wanke kayana shine na manta da zobe. Yau na gan shi kuma ya lalata zoben. Na faɗa cikin kuka da matuƙar tashin hankali. Gaya min gaskiya. Kukan ɗaukar zoben ne ko kuma kukan dawowarsa ne? Ya faɗa min hakan cikin kwanciyar hankali. Dawowar waye? Shafa kanshi ya sannan ya ce min Babangida. Ki kwantar da hankalinki ki daina kuka, ba zai miki magani ba idan Allah ya nufa Babangida shine mijinki shikenan. Sannan batun Sabdar babu abin da zai iya miki sai kuma bayyana. Ko da yaushe idan na neme shi to ba zai taɓa zuwa gare ki ba, kin ji? Kamar wanda ya zage ni, domin gwara ya zage ni zai fi min sauƙi akan ya ce min na auri Babangida. Kashe wayar ne baki ɗaya na yi ta rusa kuka har lokacin kwanciya ta yi, da ƙyar na yi sallar shafa'i da wuturi. Da zazzaɓi na kwana, addu'o'in bakina kamar za su ƙare domin sai na fara barci zan ji kamar ana tashi na. Ƙarshe haka na janyo waya na kunna, ban yi wata sanya ba na kira shi kamar ya san zan kira shi. Kin kasa barci ne? I, tashi na ake yi, ki na ja na ja min bargo shine na ce bari na kira ka ko za ka bani addu'o'in da zan yi barci. Ok, je ki yi alwala ina jiran ki. Miƙewa ne na nufi banɗaki na yi alwala sannan na dawo na kwanta na ce mishi na dawo. Masha Allah, saka wayar a kunnenki. Idan kuma kina da Bluetooth ki saka.
Ɗauko Bluetooth ɗin na yi na saka a kunnena na kwanta tare da jin shi. Haka ya ta min karatu har barci ya ɗauke ni. Baya tare da ni amma yadda nake sauke ajiyar zuciya ya fahimtar da shi na yi barci. Don haka ya kashe wayar tare da mata addu'o'in neman tsari. Gombe. Washe gari, kallon juna suka yi shi da Dr. Hayat kafin ya ce mishi, likita na gode duk da ka ce ba za ka kai ni ba. Sai dai Malam Adam na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Malam Hashim, idan ka isa gida ka haɗa mu da iyayenka mu gaisa. In ji Kadi Adam Modibo insha Allahu. Haka suka yi salama cike da kewar juna har zuwa inda motar da zai kai su Yola. Shi kanshi bai da nutsuwa, yana nan ne amma baki ɗaya zuciyar shi tana Yola. Ji yake kamar ya je ya dawo da Babangida amma babu hali. Ga wani shegen masifa da ya tsiro kamar an mishi laifi. Nan kuwa ba a mishi komi ba. Zunzurutun kishi ne yake damun shi, kasa haƙuri ya sai da ya kira Roman. Yana hanya shi da Adam, saura ki yi sake. Saura ki ta sakar mishi jiki, sai da ya faɗa hakan kuma ya ga rashin dacewar hakan. Kin gane, ki nutsu, babu ruwanki da shi. An ya rasa me zai faɗa mata. Kin san na damu da ke, shi yasa nake jin haushin duk wanda zai miki wani magana. Please ki kula da kanki. Banda shirme ki kuma kama kanki, ki zama classic lady. Babu wanda zai raina min iska. Kin ji my baby doll? Ya faɗa yana shafa kanshi, shi kanshi ya san ya zare ko na ce ya zauce. Wasu maganar da yake ma shi bai san me yake gaya mata ba. Shi dai ya san yana bala'in tausayinta, bayan nan baya ji ko akwai wani abu da zai haɗa su. Da ya gama soki burutsun shi ya mata sai da safe. Abin yana masifar ɗaga mishi hankali. Ƙarfe 3:05 na yamma. Ina wurin aiki gabana ya faɗi, wani irin tsoro ya shige ni. Ƙarfe 3:10 mama ta kira ni. Roman, ga yayanki ya dawo. Hawaye ne suka zubo min, bakina ya yi nauyi kamar ba zan ce komai ba, na ce mata alhamdulillah. Barkan shi da zuwa, a gaishe shi, ga ni nan. A to ya kamata dai ta faɗa. Kashe wayar ta na kira kaina a na kara kaina a jikin kujera na saki wani irin kuka shi kenan. A daddafe muka tashi sannan na nufi gida kamar munafuka haka na isa falon, suna zaune ana murnar dawowar shi. Assalamu alaikum na yi sallama da raunanniyar murya. Sannan na shigo falon. Miƙewa ya yi jikin shi yana kyarma. Roman kallon shi na rasa me zan ce mishi domin ya bani haushi da ya dawo. Kawai na fashe da kuka tare da wuce shi da mugun gudu. Bin bayana ya har bakin ƙofar yana buga ƙofar amma far na ƙi buɗewa. Haka ya haƙura ya bar ni. Mama me yasa ta min haka? Ba mamaki saboda abin da ya faru ne tun farko. Ajiyar zuciya ya sauke, na yi kewarta sosai. Mu ma mun yi kewarka. Haka suka sha hirarsu, ni na sha kukana. Da dare ma da na fita ɗiban abinci. Yana falon, mama tana ɗakin Baffa Cindo. Yana gani na ya miƙe tare da biyo ni, ina ganin shi na wani ɓata rai. Roman, na yi miki laifi ne? Ya tambaye ni. Babu, na ba shi amsa a taƙaice. To me yasa? Ya tambaye ni yana tsare ni da ido. Babu komai fa. Na faɗa ina ƙoƙarin barin kicin ɗin. Amsar abincin yayi yana kallon yadda nake ƙoƙarin danna ƙwalla za ta zubo min. A hankali ya tura ƙofar kicin ɗin ya jingina da shi. Bayan ajiye abincin a kicin island, to me na yi miki haka da zafi? Don Allah ka bani hanya. Na faɗa cikin kuka. Ok, gaya min me na yi miki? Shiru na ban ba shi amsa ba, kawai ya tako kamar zai shige jikina. Sai da na makure da cabinet na kicin ɗin idanuna yana zub da ƙwalla. A da can baya Ruman ɗin da na sani ba haka take ba, amma yanzu bayan shekara 10 ta sauya daga yadda na santa. Shin ko wani ya min shigar sauri ne ban sani ba. A hankali na ɗago kaina na zuba mishi ido kafin na ce mishi don Allah ka bani hanya. Turo ƙofar Anty Binta ta ta gama haka. Au, kuna ciki ne? Eh anty. Muna zantawa da ‘'yarku ne. Sai bani wahala take. Yana da kyau. Ya faɗa bayan ya fita daga kicin ɗin. Bayan fitar kamar an ce na matsa daga gaban shi, kawai na ja hannun shi a gefen cikina. Ya dawo da ni gaban shi. Me yasa za ki gudu? Haɗa ƙarfina ne wuri guda na ture shi sannan na bar kicin ɗin. Ai kuwa kamar maye ya biyo ni. Ina shiga kiran Dr. Hayat yana shigo min. Ɗauka na tare da cewa barka, kina lafiya? Ya tambaye ni. Alhamdulillah na ce mishi. Okay, da fatan baƙonku ya iso lafiya. A nan ne na haɗiye kukan na ce mishi lafiya lau. Rasa ta cewa yana ta sauke numfashi kafin ya kuma ce min na barki lafiya. Yana kashe wayar na ɗago kai, babu Hamma Babangida.
Taɓe baki na tare da gyara zamana, ina sane da fitar shi amma ban zata ya yi zuciya har haka ba. Banɗaki na shiga na yi alwala, sannan na fita na tada sallar shafa'i da wuturi. Bayan na idar ne na kwanta, barci mai nauyi ya gaba da ni. Gombe. Tunda Adam da Hashim suka bar Gombe ya kasa zaune ya kasa tsaye. Hankalin shi yana Yola, gani yake kamar Hashim na isa can Yola. Rungume Ruman zai yi, shi yasa ya yi ta kiranta yana mata kashedi da hannunka mai sanda. Kar ta sake wani abu ya haɗa su, kar ta kuskura wani abu ya shiga tsakaninsu da Babangida. Kai ko Dara bai ta kanta ba yadda ya damu da Ruman. Duk iskancin da Dara take wallahi bai taɓa damun shi ba, hasali ma sai yayi kwana 2 mai kyau bai bi ta kanta ba, saboda yadda yake fafutukar neman abin da zuciyar shi take muradi. Ta kai ƙarar shi ya kai sau 3 wurin Kadi Adamu Modibo amma bai sa shi sauyawa ba, hasali ma sai daɗa kunce mata yake sosai, yayi ta faɗa yana masifa kamar me. Ƙarfi da yaji ya zama masifaffe muskili mara son magana. Kwanakin 5 a tsakanin tafiyar Babangida ya fito zai tafi ofis. Ita lallai shi ita ma ta shirya tafiyar za ta yi, ta ce mishi, "Dakta, ya dai na kamar baka da walwala ne? Wani abu ya faru ne?" Banza ya da ita, ya ƙi ma kula ta domin a cike yake da kowa. Burin shi ya shiga asibiti. Har zai fita ta ce mishi, "Lokacin da na ce ba na son ganin Hashim, ai laifina kuka gani, ashe kuma haka abin ya kasance. Budurwar Hashim kake so, to ai kuwa zan ga yadda za su ɗauke ta su baka bayan ga wanda ya dace a bawa. Na share ka ne amma ai ko motsi kai akan kunne na yake." Bai ce mata ci kanki ba, ya isa waje tare da jan motar shi ya bar asibitin. Kai tsaye gidan Lamiɗo ya nufa. Su ma sun gama shiri za su tafi aikin. Ya yi fakin, ran shi a ɓace yake, amma kuma don ya gyara goma ya daidaita fuskar shi. Kallon Ummi ya yi, matar Lamiɗo, ta riƙo hannun yaranta. "Lamiɗo, me yasa duk tattaunawar da muka yi da kai sai ka gaya wa matarka?" Shiru ya yana kuma kallon Dr. Hayat, shi ma Hayat ɗin kallon Dr. Nu'aym yake. Jikin Ummi sai ɓari yake domin ta san duk hirar da suka yi da mijinta akan Dr. Hayat a kunnen Darra yake. Ban san me yasa nake ƙaunar Adam ba, ko dan ya kasance mutum na kusa da ni oho, amma na yi imani akwai abin da ya sani ko uwar da ta haife shi bata taɓa sani a kaina ba, amma kai da nake ganin kamar ka fi kusa da ni, muna sharing damuwarmu. Ka gaya min naka na gaya maka nawa, ban taɓa yin hirarka da wani ba. Amma kai ko tusa in nai sai ka gaya wa Ummi, ita kuma munafuka za ta gaya wa Darra. Wallahi na ji zafin haka. Shin da kike gaya mata kin taɓa tunanin meye za ta gaya miki akan mijinki? Gwara ni na fito da damuwa ta ce fili, shi kuma ki jira sakamakon abin da shirin zai haifar. Mara hankali. Mace har mace amma ba ta da sirrin kanta sai ta duniya, mahaukaciya, kuma kika kuskura kika min magana sai na kira kawu. Na gaya mishi jahilcin da kike min. Ki gaya mata da kyau aure zan yi, idan ta yi wasa igiyar aurenki da nata yana lilo. Daga haka ya juya tare da barinsa a wurin. Cikin zafin rai Lamiɗo ya miƙa mata hannu. "Phone ɗinki, ya Lamiɗo." Ta kira sunan shi a tsorace, sake tamke fuska ya miƙa mata hannu. Babu musu ta ciro ta bashi, "Cire min ki, cire min a key." A hankali ta kuma ɗauka ta cire a key sannan ta bashi ya shiga WhatsApp ɗinta. Ya ga Dr. Darra, buɗe saƙonta ya yi, ya fara hango duk hirar da suke da ita. Tana kwashewa tana gaya wa Darra. Kallon ta ya yi, shi yana can yana alfaharin ya fi ƙarfin gidan shi. Da shi ne da auren Darra da tuni ya saki 'yar banza, ko me za a yi sai a yi. Abokina tun na yarinta muke raba damuwarmu, yau kina ji yana gaya min, yana kuma gaya min sirrin shi, gwara ya gaya yaron da bai kai ni kusanci da shi ba. Me ne miki kika raba min zumuntata? Me na tsare miki da kika raba ni da abokina tun na yarinta? Daga nan kar na ga ƙafarki a cikin gidan nan, gidan Modibbo ko gidan Anni. Wallahi ki bar estate ɗin nan kafin fushina ya ta'azzara a kanki. Jahilar banza, jahilar wofi, munafuka. Wallahi kika sake na juyo gidan nan kina nan sai na miki iyaka da ni har abada. Ya mata tas har za ta tafi ya ƙwace ɗan shi a hannunta domin babbar 'yar tana gidansu. Wallahi kar ki kuskura na ji kin je gidanmu domin sai na sake ki. Munafuka mai fuska biyu. Kasa magana ta tana kallon shi har ya saka kai zai fita. Ya kuma juyowa ya mata gargaɗi sannan ya fita. Bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su Adamu. Kiran layin Umma Hani ya can sai ga ta jikinta a sanye ta isa wurin shi. "Abban Affan, ina kwana, shigo." Ya faɗa a sanye, babu musu ta zaga tare da shiga. "Lafiya? Me yasa kika ƙi ɗaukar wayata?"
Idanunta ne ya cika da ƙwalla, a hankali ta ɗago kai tare da cewa, amma ban ga fa'idar hakan ba ne, idan aka san akwai wani abu a tsakaninmu zan iya shiga tashin hankali, please mu tsayar da abin haka. Bata kai aya ba ya matsa sosai kusa da ita tare da juyo fuskarta. Ya haɗe bakin su wuri guda, wani irin tsoro ne ya kama ta. Bata san lokacin da ta ture shi ba, kuka ta sakar mishi tare da kifa kanta akan gwiwarta. Tana kuka sosai. Shafa bayanta ya tare da cewa, ba nufi na na miki haka ba. Wallahi na haukace a kanki. Ina son ki. Please. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.